Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, mace ce tana kwanaki 5 ne idan tana al'ada, sai ta yi allura na family planning. Idan al'adan ya zo mata sai ta yi sati 2 ko 3 bai ɗauke ba. Don Allah malam, ya yi hukuncin sallah da azuminta? Akwai fatawa ta Al-Mawsu'atul Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya, mujalladi na 18, namba na 295, suna cewa rikicewar jinin al'ada dalilin aiki da contraceptives ko pills da ake aiki da su, wannan ba a so ya yi tasiri akan ibadan mace. Wannan shine magana mafi inganci. Akwai fatawa da ke nuna cewa idan jini ya ƙaru wa mace ko ta sha ƙwayoyi na contraceptives, in ya ƙaru to za ta ci gaba da ƙara kwanakin har sai ya kai 15 days, kwana 15. In bai tsaya ba tukuna, daga nan sai ta ci gaba da sallah. Amma abin da ya fi tabbata bisa ga fatawarsu shine cewa ai wannan jinin da ya zo dalilin contraceptives asalinsa ba jini ne na al'ada ba, jini ne na istihaba, don yanzu ya zama jinin cuta ne. So haka idan mace tana yin kwana 6 ko 7, idan ta yi kwana 6 ko 7, abin da ya karu a kan wannan dalilin ta sha contraceptives ko wasu pills, sai ta ci gaba da jaddada sabunta alwala tana yi inda kulli salatin. Abin da ya karu a kai ba za ta yi ba, dogaro da hadisin "Imkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki", wanda Ibn Usaymin rahimahullah ya magana mai tsawo akan wannan a cikin Dima'u Tabi'iyya lin Nisa. So kula ga wannan magana da ake ga mafi inganci shine karki yadda da wannan abin da ke ruɗa ki, kika yi wasa zai hana ki ibada. Sai ki irga kwanakin da kika saba, sai ki daina sallah a cikin sun suka wuce, sai ki riƙa jaddada alwala. Idan lokacin sallah ya shiga sai ki yi sallah. Idan akwai abin da ke faruwa na bleeding tare da ke, wannan kina iya haƙuri kawai ki riƙa sa wani abin da zai hana fitan wannan abin a lokacin da kike yin sallah. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam.